Gwamnatin jihar Kano, a fahimtar mu na doka shine shi shugaban ƙasa wannan dama da ya bawa ko wannan umarni da ya bawa babban bankin Najeriya na ya canza kuɗi, ya kuma ƙayyade kuɗaɗen da mutane za su ringa cirewa daga akawunt ɗinsu, ya kuma canza a cire tsohon kuɗi daga circulation, duka wannan abubuwa ne da shi shugaban ƙasa ba shi da hurumin shi kaɗai ya zauna ya yi. Saboda a fahimtar mu ta constitution ɗin Najeriya, dole wannan abu sai an kai shi ita majalisar zartarwa ta ƙasa. Bayan nan kuma akwai majalisar koli ta tattalin arziki, wato ita ce National Council of Economic Council, wanda duka shugaban ƙasa dole sai ya nemi yarje wasu kafin ya gudanar da wannan. To shugaban ƙasa bai yi wa'annan ba, shi kaɗai ya yi wannan abin da shi da Central Bank. To saboda haka muna ganin ba daidai ba ne, kuma hakan ya jawo gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano sun shiga kunci na tattalin arziki. To shi sa muka garzaya kotu domin kotu ta faɗa mana ko shugaban ƙasa yana da damar ya yi haka shi kaɗai ba tare da bin abubuwan da kundin tsarin mulki ya ajiye ba.
To yanzu takamaimai a me kuke so kotun ta yi?
Eh, abin da muke so kotu ta yi, akwai muna neman hukunci na wucin gadi. Shine na wucin gadi shine kotu ta ba da umarni cewa bankuna su ci gaba da ba mutane tsohon kuɗi, kuma ba tare da ƙayyade nawa za ka ɗauka ba kafin a yanke hukunci na dindindin.
To amma ba kwa ganin akwai takwarorinku jihohi da suka riga suka shigar da irin wannan ƙara, jihohi wajen guda uku, me zai hana ku jira ku gani yadda za ta kasance?
Ai idan ka duba kowanne da fahimtarsa, su abin da suka nema akwai ɗan bambanci da namu.
To me bambancin?
Su abin da suka nema gwamnatin tarayya ta yi shine a tsaida cewa yau ne rana ta ƙarshe da za a yi amfani da tsohon kuɗi. To amma mu abin da muke nema baya ga wannan shine kuma a bar mutane, saboda a yanzu idan ka je banki ba za a baka tsohon kuɗi ba, kuma baka isa ka ciri sama da naira 20,000 daga akawun ɗinka ba. To mu muna ganin duk wannan shugaban ƙasa ba shi da hurumin ya sa Central Bank yi wannan abin ba tare da an tattauna a majalisar koli ta tattalin arziki ba, wacce duka gwamnoni suna ciki. To muna son yanzu a ci gaba da ba mutane kuɗi, mutane su ɗau kuɗinsa daga akawun ɗinsu kamar yadda aka saba kafin sanda za a yanke hukunci ko yana da hurumin yin hakan ko ba shi.
To idan ba ku samu hakan ba fa, wani mataki za ku ɗauka?
Ai wannan kuma ba magana ce ta su wanda suka ɗauke ni aiki su a muna sa ran Allah ya da ita babbar kotu za ta, kotun koli za ta bayar da wannan dama, saboda mun nuna halin da ake ciki na matsatsi ga gwamnatin jiha da su kuma al'ummar jihar Kano sama da miliyan 20, wanda a yanzu da yawanci ga kuɗin su ba sa iya amfani da su, 'yan kasuwa masu kamfanoni ba sa iya biyan albashi, masu ƙananan ayyuka da suke zuwa kullum su dako a kasuwa babu kuɗin biyan su kuɗin aiki. Mata da suke aiki irin na su zoɓa duka ba za a iya biyan su albashi ba, su ana cikin wahala.
To yanzu kun riga kun shigar da ƙara, wani lokaci za a saurare ku?
Eh, an sha Allah ranar Laraba za a saurare mu akan neman buƙatar mu ta wucin gadi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.